Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 6. Magana ta ce ta katse sakamakon hango shi da ke da wata zabgegiyar dorina. A fusace yake tafiya tamkar bijiminsa, da alama ransa na matuƙar ɓaci. Tsawa Hajiya Hassana ta daka masa tana faɗin, "Dakata a wajen, kar ka ƙaraso min nan da wannan zabgegiyar dorina, sai ka ce ta dukan doki." Can ya ja tsaya na kare masu kallo, zuciyarsa tamkar za ta faɗo ƙasa don ɓacin rai. Wanda ya sa umman nan take yi masa haka ne? Ya faɗa hakan ƙasar ransa. Ya sani yanzu da ya ƙaraso za ta ce ya raina ta. Don haka juyawa kawai ya yi abinsa ba tare da ya ce uffan ba. Da ƙarfi ta daga murya tana faɗin, "Ba dai bakar zuciya da taurin kai ba, to ka ci gaba da yi, ɗan banzan yaro mai kafurar zuciya. Wannan zuciya ka kamar gadon Fir'auna, a'udhu billahi," ta faɗa da sauri. Ita kuwa mai ba kwashewa da dariya ta yi. Ƙasar ranta tana ayyana gamansu ba zai yi daɗi ba. Tun daga ranar ta daina zuwa makaranta wai saboda ba ta da mota, kuma ba za ta yarda direba ya kai ta ba saboda wai ba ta son takura. Kirikiri kowa ya sa mata ido saboda Hajiya Hassana ta ba ta goyon baya cewa sai Dadi ya dawo ya sai mata mota, sannan sai ta ci gaba da zuwa. Ba ta da wata damuwa don kuwa kullum suna manna a waya ita da Abdul. Wannan sabon iskancin da ta bullo da shi yana wa Musin ciwo, amma ya iya. Yara kama Monday, don haka Musin ya sha alwashin cewa ko da babban bala'i sai Muhibba ta je makaranta yau, don shi bai ga dalilin zaman gida da take yi ba. In banda hira da cewa ba abin da suke yi ta da Umma. Ƙarfe 7 ya jira a cikin gidan, kai tsaye ɗakin baccin ta ya matsinke. Cogewa ya bakin ƙofar yana kare musu kallo. Bacci suke yi a su hankalin kwance ya yi ta da Umma. Tunanin abin yi kawai ke yi, can yayi wani irin murmushi haɗe da karasowa cikin ɗakin. Ɗan ƙaramin firij ɗin ɗakin ya nufa, ruwa mai bala'in sanyi ya turo a cikin roba. Ya nufo gadon da shi riƙe a hannunsa. A zuciyarsa kuwa yana jinjina irin nauyin baccin Umma. Ba tun yau ya san cewa tana da nauyin bacci sosai. Don haka ne ma ya sa ya gudanar da komai cikin kwanciyar hankali. Bargon ya ɗan jaye a jikinta, fuskarta ya tsira mai ido. Ita kuwa wani juyi ta sake yi tana gyara kwanciya. Da alama baccin ya mata daɗi. Robar ruwan ya buɗe tare da ɗagawa ya juye mata shi a fuskarta zuwa jikinta. A firgice ta buɗe idonta cikin tsananin kiɗima. Ta wage baki za ta kurma ihu, da sauri ya toshe mata baki haɗe da jawo ta. Ido ya zaro mata yana faɗin, "Idan kika buɗe baki da niyyar yin ihu, wallahi sai na ɓalla ki." A tsorace take kallon sa don yanzu bala'in tsoron shi take ji tun bugun da ya mata ranar. Juyawa ce ta kalli Umma wacce bata ma san me ake ciki ba, ta yi nisa a duniyar bacci. Bakinta na rawa ta ce, "Mene maka ya Musin?" Harara ya galla mata sannan ya magana murya ƙasa ƙasa. "Don ubanki, uban me ke hana ki zuwa makaranta? Don kin maida mutane iska ko? Bacin ina jin ku kuna hira kullum ke da Umma, har ihu kike yi. Alamar duniya ta miki daɗi." Da ƙarfi ya ja hannunsa ta sauko ya ce, "Oya, maza maza ɗauki abin da zaki ɗauka ki je ɗakin mun ki shirya." Cikin murya kuka ta ce, "To ya Musin, a haka zan fita da kayan bacci a jikina?" Sai a lokacin ma ya lura da FPT rigar jikinta. Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Uban wa zai kalle ki to? Wace da lokacin ki bare ya miki, balle ya fara kallon ki. Dalla malama wuce. Wuce mu je kafin tattaka ki." A tsorace ta gaba ta ɗauki da abin da za ta buƙata ta fice, jikinta na tsuma. Dan ba ƙaramin gigita ta ruwan sanyi ne ba, ga uban sanyin da ake shekawa yau. Gama shirya ta cikin doguwar riga a tamfa, ta yi kyau matuƙa abinta. Tana saukowa ƙasa, 'yar aikinta mai kula da komai nata ta taso ta nema ta kirarin da ta sabe mata tana faɗin, "Allah ya taimaki uwar ɗakina. Yin biya sarautar mata, da fatan kin wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ga abin karyawa ne yana jiran ki, sai wanda kike so za ki zaɓa, sarauniyar mata." "Asabe, ni fa ba zan ci komai ba, kina ganin wancan mugun na jira na a waje. Baki ji sai wani wanda yake ta yi ba? To uwar ɗaki na, ai ko ti ne kya ɗan sha ko ki tafi da shi." "Asabe, na ce ba zan sha komai ba," ta faɗa tana nufar ƙofa ficewa.
Zaune yake cikin motar yana jiran isowar ta. Hankali ta buɗe gaban motar ta shiga. Kallon shi ta diririce bayan ta rufe murfin motar. Yawa Musin, na fito. Harara ya watsa mata ya ce, makaho ne aka ce miki? Ya faɗa cikin daka mata tsawa. Bakinta ta za ta shiru, kallon ta ya ta gefen ido kafin ya ce, wani irin ɗan iskan mayafi ne kenan, ɗan fifici duk jiki a waje? Ya ci gaba da faɗin, ko da yake ai abin da kike so kenan, ki ringa nuna ƙirji a waje. Ya Musin, yi mun shiru kafin fasa miki wannan bakin. Wallahi ki ƙara yi mun magana na tattaka ki, ƙarya ne ba haka ba ne? Idan ta gauta masa tare da murguda masa baki, wanda har ga Allah ba ta da niyyar ta yi. Kawai dai sabo ne da rashin kunya. Hannunsa ya sa ya kama bakin duka da ƙarfi. Ihun azaba ta saki tare da sa hannu ta dafe bakin tana hawaye. Ta da motar yana faɗin, rashin kunya ko? Wallahi sai bakin ki ya yi tsawo. In dai kika ce ni zaki da kai rashin kunya, mara hankali kawai. A guje ya ja motar, mai gadi ya buɗe mai gyaje cilla motar a kan titi. Umma ce zaune kusa da Musin bayan 'yar ƙaramar drama da aka sha akan Muhibba, saboda bai koma ɗauko ta ba sai da Sirama suka maido ta gida. Cikin ƙaramar murya Umma ta ce, Musin, wa me yake damun ka ne? Me yake damun ka akan yarinyar nan? 'Yar uwarka ce fa. Hanyar nan da kake bi don hukunta ta kai da Usaina sun ba daidai ba ne. Ita fa mace ce, dole sai da lallashi. Ka san na sani son ba da kowa a duniya nan da ya wuce Usaina sai kai sai Muhibba da kannanka. Na haka bana burin wani abu ya samu 'ya'yan wasu, ba ma ku ba. Ina son Muhibba sosai kamar ni ce na haife ta. Son dan Allah ka dinga binta a hankali. Kaf duniyar nan fa baka da kamar ta. Kuma tunda tana ce tana son yaron, kuma aurensa take son ta yi, to a haƙura mana a yi mata abin da take so. Numfashi ya ja, kwantar da murya cikin ladabi ya ce, umma, yaron nan fa mate ɗinta ne. A shekaru da kaɗan ya girme ta. Kuma course ɗinsu ɗaya, suna tare tun primary school, saboda shi take karantar. Wannan abin da ke da tana karanta. Umma, Muhibba ce komai nashi. Cin shi, shan shi, karatu, mota, kayan sawa, kuɗin aljihu, komai fa har iyayen shi take mabauta da wahala. Fi sabilillahi ina zai iya riƙe ta idan an yi auren? Yaron da tun yanzu ta lalata shi baya iya riƙe kanshi. Kenan in ta aure shi ita za ta ci gaba da riƙe shi. Babu ranar hutawa kenan. Umma, duk ma ba wannan ba, yaron tantirin dan iska ne. Har ya fara koya mata fitar dare. Kowa ya san shi wajen nan amma sun ba ta gani. Idan ta ya rufe da makauniyar soyayya, ita kenan tana makale da shi. Idan ba sa tare suna tare a waya. Kuma kowa ya san halin shi, ga kula 'yan mata kamar kare, kowa ya sani. Amma babu wanda ya isa ya gaya mata gaskiya saboda ta ɓata da kowa saboda shi. Shiru Umma ta yi tana jin sa sai da ya gama. Ta ce, son duk na san abubuwan nan, maimaita su kawai muke. Ina ce mu yi ba tun tana secondary school ake fama da ita kan yaron. Tun da ta kafi a ƙyale ta kawai, ba mu san abin da Allah ya ɓoye nan gaba ba. Kada mu ta ja da ikon Allah. Sannan abu na ƙarshe, ina gargaɗin ka kada ka ƙara dukanta. Idan ba haka ba ranka zai ɓaci. Ita tun mace ce, ba a son duka, ka dinga mata nasiha. Tana mata faɗa, amma dukan kangarar da ita zai yi. Kuma kada ka kuskura ka ƙara bugun ɗan mutane har da fiddan mai da haƙora. Salon ka ja mana wata masifar. Kai dai kamar karatun duka ka koyo a ƙasar wajen ba ceton rayuka ba. Shiru ya yi bai ce kuma sai da ta ƙara daga murya ta ce mai, ina fatan ka gane. Gyara kai kawai ya ce, insha Allah umma. Ɗaki ya koma rai a ɓace, yana tunanin mafita saboda ƙaunar da yake matilan kanwar tashi ba zai bari rayuwarta ta lalace wajen shegun maza irin Abdul ba. Ya kamata ya samu mafita saboda kan lokaci ya ƙure mai. Darta ya turo iyayen shi a yi magana kafin ta kawo shegen yaron nan. Zai yi iya ƙoƙarin shi. Ya san idan ta aure Dakta ba za ta yi nadama ba, kuma za ta so shi nan gaba saboda halayen shi masu kyau ne, kuma ya tabbata zai riƙe ta da kyau. Ajiyar zuciya ya sauke nan ya ɗauko wayar sai lalubo lambar Dakta. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna tattaunawa kafin su yi sallama. Muhibba Haka yake kwala mata kira. A fusace ta sauko kasan tana turo baki. Don waya take da Abdul. Wayar da sun fi awa 2 suna yin ta, kasancewar yau Asabar ba makaranta. Ya rasa a uwar me suke faɗa a waya na tsawon wannan lokaci. Gani yawon Musin, me zan ɗauko maka? Ta faɗa cikin ƙosawa don ta matsu ta koma. Ki je falon baki, Dakta na jiran ki. Ki sa a kai mishi abin sha, idan kuma kin ga dama ki kore shi kamar yadda kika saba. Za ki ga yadda za mu kwashe da ke a gidan nan. Wani irin kallo take masa, zuciyar tana kuna, ji take tamkar ta shaƙe shi ya mutu, kowa ya huta. Hanyar waje ta nufa riƙe da wayarta a hannu. Ke, a haka za ki tafi don baki da hankali da nutsuwa? Daga ita sai wata yar doguwar riga mai hannu shi ne kanta ko ɗan kwali babu. Tsaye ta yi ta kawai tana kallon shi, ba ta da niyyar komawa ta soya. Idan na ƙara su wajen nan sai na tattaka ki wallahi don ubanki. Sai ka ce ba da ke nake magana ba. Fu ta wuce kamar wata tababbiya ko kuma wacce ke shirin tashi sama. Hijabin da take sallah ta ɗauka ta zumbula har ƙasa yake ja, sannan ta fice a fusace. Ciki ciki sai sallama ta shiga. Yana zaune yana latsa wayarsa, zama ce ba tare da ta kalle shi ba. A sanye ya ɗago kai ya ce, barka da isowa gimbiya sarautar mata. Da fatan na same ki lafiya. Kamar yadda ka gani. Masha Allah, dama zuwa ne in duba ki. Ai ba ciwon nake ba, asali ma zuwan naka ne yake nema ya haddasa wani zazzaɓi. Dan idanuwa na ba sa ƙaunar ganin wanda zuciyata ba ta aminta da shi ba. Nan da nan sai in ji zuciyata na tashi, ƙirjina na yi mini zafi. Shi yasa ma zan nemi alfarma a wajenka, idan har kana ƙaunar iyayenka, ka daina zuwa inda nake saboda kana ta damuna hankali. Sannan kuma kada ka manta na gaya maka bana son ka, bana ƙaunar ka. Idan har kai ɗin ba maye ba ne, ya kamata kai ta kanka. Ka shafa mini lafiya. Wallahi Allah ya sani bana ƙaunar naci. Ya haƙuri, insha Allah ba zan ƙara zuwa inda kike ba, amma ki sani kada ki bari kwaɓarki ta yi ruwa. Dan zaki yi da na sani a gaba saboda baki ba hanya mai bullewa ba sam. Ina fatan Allah ya shirye ki, ya ganar da ke, ki san me son ki da gaske da kuma me. Dan Allah bana son jin komai, kaga tafiya ta. Fu ta fice tana jin tsaki. Yau ta kasance Monday. Dariya take kamar mahaukaciya, shi kuwa ya samu abin da yake so. Sai ƙara tsara ta yake, da ƙyar ta iya tsaye da dariyarta tana kallon shi. Shi ma kallon ta yake ko giftawa ba ta yi. Tun daga nesa da take kallon su ta madubin motarsa. Kasa tafiya ya zuciyarsa na tafasa. Yanzu yarinyar nan akan wannan ɗan tsakon yaron take wulaƙanta shi haka? Numfashinsa ne ya ji kamar zai ɗauke sanda ya ga Abdul ya kamo hannunta duka biyun yana matsa a cikin nasa. Bai san lokacin da ya nufe su ba. Wani irin bugun kallo da takewa Abdul wanda zuciyarsa ke cike da tsoro. Da sauri ya saki hannunta yana sunkuyar da kansa. Kwafadar taye sannan ya wani irin taku zuwa gabansa yana nuna Abdul da ɗan yatsansa. Yana faɗin, na lura kamar kanka na rawa kwanan nan ko? To wallahi wallahi ka kiyaye ni. Na rantse da Allah bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Kuma kar ka manta babban goro sai magogin ƙarfe. Ya juya a fusace zai bar wajen. Abdul ne ya tsaurin tsaida shi yana faɗin, hai dakata malam. Ya isa har inda yake sannan ya shigar da idanuwansa cikin nasa. Cikin daure fuska ya fara faɗin, ni ba ban fahimce ka ba, ban san me kake nufi ba. Ban san manufarka ba, wannan ta da jijiyoyin wuyan na menene? Ya kamata ka fidda ni cikin duhu. Wani mugun tsaki da ta ya ce, lalle yaro wuyanka ya isa yanka. Tunda har kake iya kallon cikin idona kana gaya mun magana. Ya ƙofa ya bar wajen yana faɗin, zan ga yanda za a yi ka gama makarantar nan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.